Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 54. Haɗa ido suka yi, ta dalla masa harara, take murmushi ya subuce masa, ya tashi ya dawo inda take. Yana ƙoƙarin janta jikinsa tana turjewa. Haba, sorry mana rabin ran Hamma, me kuma na yi? Shine ka tafi baka dawo ba, ka bar ni ni kaɗai. I'm sorry, I could have told you. Wallahi na je nuna musu hanya ne, har welcome to Loyola fa na kai su. Sorry, sorry, okay, haba Baddona. Ni ka ƙyale ni, ba zan iya ba. Hannunta ya riƙe yana wasa da fingers nasa, tana kwance bisa ƙirjinsa. Ki min forwarding account detail naki. But why? Zan saka miki kuɗin lefe, jibi za mu wuce Abuja insha Allah. Sai ki je ki shopping naki. Thanks, ka bar shi kawai. Haƙƙinki ne kuma na yi niyya, please. Okay, thank you. Allah ya yi albarka. Amin, mu je ki bani abinci, I'm hungry. Okay. Tare suka yi breakfast wanda mostly shiririta ya fi yawa. Bayan sun gama ya ce mata zai shiga gun mahaifinsa ɗaukan karatu. Wanke-wanke ta sake ta gyara komai. Tana son ganin Siyan but bata son a ce ta fiya shige-shige. Muryar Kadi ta ji tana sallama, cike da farin ciki ta tashi ta buɗe ƙofa. Dariya take tana cewa, kaga amarsu masu daɗin sha'ani. Na zo cin kazan amarci. Taɓe baki Aisha ta yi a yayin da suke zama bisa kujeru. Ni ina na ga kaza? Jiya ango ya tafi rarrashi har na yi bacci bai dawo ba. Waro ido Khadija ta yi, to an fara kenan. Ki ce da ya iya yi Allah ya haɗa ki tab. Ai gara ta gwada mana halinta tun yanzu, za ta kwaci ubanta shegiya. Murmushi Aisha ta yi ta ce, mata da mijinta tana son kayanta. Ki dalla baya son kayan takaici. Ke ba ki son sa ne kika aure sa? Sanin sanyin halin naki yasa tun farko ban so miki auren mai mata ba. Dan na san zaki wahala, Aisha. Kadiya zan yi. Yanzu kina nufin jiya ba a yi komai ba kenan? Murmushi Aisha ta yi ta sunkuyar da kai. Kai, wallahi ke banza shi Aishu. To ki tsaya kallo ta raba ki da miji ki zama fasta a gida. Ni ki daina hayaniya ki bani shawara. Kayya, kina da abin haushi wallahi. Sai kuma ki yi shiru baki nuna fushinki a fili ba ko? Wallahi gara ki farka daga wannan baccin. Gidan Sulaimanu ba ne da nan ba gidan Sulaimanu ba ne da zaki zauna kina wani shiririta. Ki ajiye wannan salon halin naki na I don't care. Kin san da safe ma haka ta aika kiransa ba shi ya dawo ba sai ɗazun fa. Wai ya je ya raka ta ƴan kutumar uba. Ke wace irin mace ce Aishu? Kin ga munafuka, bana son ganin kun kaɗaice fa. Ba ta son ganin kun kaɗaice fa. Ta san maybe da asuba yana da sarari, ya ce bari yayi abin, shine ta hana ki sakewa. To na rantse yau yana dawowa ki kulle ƙofa ki riƙe ki ce babu inda zai fita. Dan ubanta dole a yau a yi komai. Wallahi na ji haushi, amma shi ko a jikinsa yana ganin normal ne. Wallahi idan kika bari ya saba zaki wahala. Don't take it at all. Hira sosai suka yi, Aisha ta gabatar mata da abinci da suna cikin kayan garan nata. Sun daɗe suna tare sai wajen 11 ta tashi tana dariya ta ce, bari na leƙa mutanen auren dole kuma. Murmushi Aisha ta yi ta ce, wallahi kamar na biyo ki mu je. A'a, yi zaman ki, kafin a ce kin fara yawo cikin gida baki da kunya. Kin san fa nan gidan malamai ne. Ki ajiye kayan naki gefe ki koma hijabi. Sai kin koma Abuja sannan a ci gaba da gashi kafin su ce da ke fitsararriya. Dariya Aisha ta yi, kai Kadi kes. Iya bakin ƙofa ta tsaya suka yi sallama ta tafi. Din bai sake shigowa ba sai bayan azahar. Ya samu ta sake wanka, ta canja kaya, ta ci make-up, ta yi kyau matuƙa. Rungume sai yana cewa, I'm sorry amaryata. Na bar ki ke ɗaya, wallahi na raka baba ne sai yanzu muka dawo. Sannu da zuwa, thank you. Wannan kwalliyar na siye shi. Fari ta yi da ido, na gode, mu je a min wanka to. Zaro ido ta yi tana kallon sa. Yayi lunch tana zaune a gefensa yana bata labarin karatun da yayi, sai kallon sa take tana dariya. Yaya, ina Yazidu na ne? Ban gan shi ba tun jiya. Yana tare da ubansa man, suna can boys quarters. Da mamaki ta ce, boys quarters kuma, why? Oho, ni me nawa a ciki tun da haka ya zaɓa. Ahmadi ya fiye taurin kai, dama so nake baba ya zama free ya kira sa ya ijiye masa faɗa kar ya wahalar da 'yar mutane. I'm sure tun jiya bai leƙo gun Siyan ba. Baiwar Allah. Wani iri Aisha ta ji a zuciyarta, sam bata ji daɗin hakan ba. Ko da na kira na mishi magana, wani kallo ya jefa mata kafin ya ce, you are mad? Ya ce za ki kira? To wallahi ban yarda ba. Ko kallon inda yake ban amince ba. Haba rabin rai, what have I my content?
I don't care, ni dai ban yadda ki kira shi ba. Turo baki ta yi ta gyara kwanciya bisa ƙirjinsa, nan kuwa tana jin sautin bugun zuciyarsa na daɗa ƙaruwa. Kallonsa ta yi ta ga ya rufe ido yana kwanciya bisa sofa. Kai ɗin akwai zafin kishi. I'm sorry, Hamma. Tsikar jikinsa ne ya tashi. Ya tashi ya ɗaga ta cak suka yi bedroom. Bai dire ta ko ina ba sai bisa gado. A daidai lokacin ne aka fara sallama a ƙofar fat ɗin nasu. Rintse ido yayi kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Ƙannen nasa suna tsaye bakin ƙofar, ya watsa musu harara yana cewa, "Me za ku zo ku takura wa mutane?" Murmushi ta yi ta ce, "Oh Hamma, to sallama muka zo yi wa Anty Aisha, za mu koma yanzu." To dole sai kun masa sallama? Hamma, Allah ya baka haƙuri, don Allah ka bari mu shiga. Ka san idan kuka tafi za mu daɗe ba mu ganta ba. Bacci take, kar ku dame ta. To shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin, zan gaya mata idan ta tashi. Murmushi suke suna kallon juna, daga haka suka juya suka tafi. Komawa ciki yayi yana ƙoƙarin rufe ƙofar. Aka fara kiran sallah, take ji wani iri a zuciyarsa amma bai furta ba, don haka ya shiga ɗakin. Tana kwance kalle ta ya ce, "Tashi ki yi sallah. Dama su Fati ne suka zo miki sallama, na ce musu kina bacci." But why? Hararan sa yayi ya ce, "Shige toilet." Ya shige toilet tana masa dariya. Da yamma Aisha ta shiga fat ɗin Dada suka gaisa. Yanzu baƙin sun tafi, daga ita sai masu aiki suka rage. Ahmad ne ya shigo da sallama, tare yake da Yazid. Aisha na ganin sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Yazid ko ya dawo inda take fara jero mata tambayoyi akan cewa ina ta shiga tun ɗazu yake neman ta. Murmushi ta yi ta jawo sa kusa da ita. Dada dai ta girgiza kai, wani lokacin tausayi yake bata. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Amadi, ina matar taka baka kawo min ita ta zo taya ni hira ba?" Ta san hanya ai Dada, me yasa bata zo ba? Bata gama sanin gidan ba shi yasa. Ita wannan kawo ta aka yi? Ya faɗa yana kallon ta, so yake ta masa magana amma Aisha ta ƙi ɗaga kanta. Dada ta ce, "Ina za ka haɗa, ai wannan ta zama 'yar gida, kuma halin su ma ba ɗaya ba ne. Da fatan yanzu kin gane me yasa nake son ta ko Dada na? Ita ɗin daban ce, komai nata daban da sauran mata. Wallahi ni dai an cuce ni. Kai kai, ina hana ka fa, yanzu matsayin matar wanka take. Ka kiyaye ni Amadu. Ni wallahi gobe zan tafi, ba za ku ƙara ganina ba." Carab Aisha ta ɗaga kai, idanuwanta suka faɗa cikin nasa, ya ci gaba. "Yes, I'm serious, gobe zan tafi, zan shiga duniya, babu mai sake ganina har na mutu. Ita duniya ce ai tana da faɗi. Ahmad, ka je, Allah ya ba da sa'a." Dada ta faɗa cikin basarwa. A hankali Aisha ta fara magana tamkar tana jin tsoro. "Ni dai idan zaka tafi ka bar mana Yazidu na. An ƙi a bar shi. Shi ya haifi an ƙi a bar shi. Shi ya haifi nasa man wannan shi ya haifi nasa man, wannan jini na ne. A yau kuma goron haihuwa zaka masa? Kai, inna lillahi, ina ganin ka fara zaucewa Amadi." Dada ta faɗa tana kallon sa. "Dada, ni dan Allah ki gaya min ya zan yi na manta da ita." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Girgiza kai tayi bata kula sa ba, ya juya gun Aisha. "Mufti, dan Allah ki gaya min ya zan yi." Sunkuyar da kai tayi bata yi magana ba. Sallama aka yi daga bakin ƙofar falo. Pretty ce sanye da jalbab brown, sai zuba ƙamshi take. Ta shigo ta zauna bakin ƙofa. "Ki shigo mana, ya kika tsaya a can?" Baba ya faɗa yana kallon ta. Dada ko taɓe baki tayi, wato sai yanzu ta ga daman zuwa gaisuwa. Tun safe bata shigo ba sai yanzu. Ta gaida Baba da kuma Dada. Sai Amadi kafin ta kalli Aisha ta ce, "Sannu." Ɗaga mata gaisuwa Aisha ta yi ta amsa, sannan ta tashi za ta tafi kenan. Din ya shigo, wucewa ta yi ta tafi. Aisha ta miƙe da niyyar tafiya, Dr. Din ya kalle ta ya ce, "Koma ki zauna, dama magana nake so a yi." Babu gardama ta koma ta zauna, ya ƙarasa cikin falon ya zauna kusa da kujerar mahaifinsu yake. Baba ya fara magana, "Wato a koda yaushe so kake a maka abin da kake so ko Ahmad? Amma kai ba za ka iya biyayya ka mana abin da muke so ba ko?" Ka yi haƙuri Baba, ba haka ba ne. To yaya ne? Ka min bayani yadda zan fahimta. Ku yi haƙuri ku yafe min Baba, amma wallahi zuciyata. Shiru ya kasa magana. Ran na ɓace ya fara magana. "Baba, ni dai a ja masa kunne ya fita sabgar iyalina. Ba na son wani abu ya sake shiga tsakaninsu, kai ko gaisuwa ba na so." Dada ta yi carab ta ce, "Yana auren 'yar uwarta Ai dole kuwa su gaisa. Murmushi malam ya ce, duk ba haka ba. Ka yi haƙuri Ahmad, kai kuma Ahmad ka tsaya matsayinka. Kada ka kuskura ka wuce ƙa'ida ta musulunci. Ina fatan kana ganewa. Sunkuyar da kai ya amsa, insha Allah baba zan kiyaye. Ka sani cewa duk abin da kake yi Allah na ganin ka. Ka ji tsoron Allah kuma ka riƙe 'yar mutane da aka baka amana da zuciya ɗaya. Kai kuma Hamma ka yi haƙuri ka yafe masa. Babu wanda baya aikata kuskure, amma ka yi haƙuri. Shiru suka yi, ya ci gaba da cewa, dama kai ka ce min jibi za ka wuce tare da iyalanka. Kai kuma Amadi ka nemo muku biza ko kuma tare da iyalanka bana ku koma tare da iyalanka, bana son wata fitina. Ina son ku yafe wa juna a manta da komai. Kwafa Din ya yi ya maida kallonsa gun Aisha ya ce, tashi mu tafi. A'a, ya kuma za ka tashi ku tafi? Bayan hira ta zo min. Ki yi haƙuri Dara, akwai abin da za ta yi mini ne, za ta gyara min kayana. Taɓe baki Dada ta yi. Babu yanda ta iya, haka Aisha ta tashi ta mata sallama. Hannayensu sarƙe da na juna suka ƙarasa fat ɗin nasu. Pretty suka hango tsaye a bakin korido da ke kallon fat ɗin Aisha. Idanuwanta suka faɗa cikin na Din, ya yi saurin kau da kai. Aisha kuwa ƙara riƙe hannun nasu ta yi tana masa tafiyar tsutsa da fingers tana murmushi. Murmushi ne ya suɓuce masa yana ƙoƙarin fusge hannu. Ta fara masa dariya. Ta buɗe ƙofa suka shige. Kuka ne ya zo mata haka ta koma cikin falon nata tana hawaye. Dama haka namiji yake, duk son da yake mata rana ɗaya zai hango wata ya manta da duk wata soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin su. Lallai Din ya koya mata babban darasi na rayuwa. Wato kar ki taɓa sakawa ranki cewa ke kaɗai ce a cikin zuciyar namiji. Haƙiƙa ya koya mata babban darasi. Wato duk iya soyayya da kulawa da tattali da iya girki da kissar mace ba zai taɓa hana mijinta son wata ba. Kuka sosai ta yi har aka fara kiran sallah kafin ta tashi. Din ya wuce masallaci ya gaya mata sai bayan isha zai dawo. Fati ta je free A falon bacci ta fara bisa three seater saboda bai shigo da wuri ba sai around 9. Ita kuma yanzu da wuri take bacci. Wanka ya ci abinci duk bata sani ba har ya gama duk wani abu da zai yi. Ya kulle ko ina sannan ya dawo ya ɗauke ta can kamar jaririya. Can cikin bacci ta ji mutum, a hankali ta fara buɗe ido ta sauke su a kansa. Murmushi yake mata wanda ya bayyana dimples nasa. Ya ce, "Sorry na tashe ki ko?" Ƙara laɓewa a jikin nasa tayi tana lumshe ido. Nan da nan kuwa baccin ya ƙara awon gaba da ita. Shimfiɗa ta ya cire nata hijabin, ya salam. Surar jikinta ne ya bayyana, yayi saurin kau da kai gefe. Duhu ya mamaye ɗakin, gashi bata san ina ne switch ɗin ba. Don haka ta sa hannu ta shafa gefen fuskarsa, a hankali ya buɗe ido. Ya sa hannu ya riƙe fingers nata. "Menene rabin rai?" Ya faɗa cikin muryar bacci. A shagwaɓe ta ce, "Ka kunna min wuta, toilet zan shiga." Matsoraciya, hasken wajen nan duk bai ishe ki ba. Mm. Tashi ya riƙe ta suka shiga bathroom tare suka yi alwala suka fito, ta ɗauki hijab shi kuma ya saka jallabiya. Nan ta tsaya ya fara jan sallah. Raka'a biyu suka yi, bayan sun idar ya dafe goshinta yana karanta addu'o'i. Gaban Aisha sai dukan uku uku yake. Ta tuno ranar da aka kai ta gidan Abi, babu sallah bare salati. Babu wani abu sai afka mata da yayi tsakar dare. Rintse ido ta yi, haƙiƙa idan ka yi dace da miji na gari ka gama morewa a rayuwa, musamman ka samu mai ilimin addini da na zamani. Mu je mu kwanta Baddona. Allah ya miki albarka. Murmushin jin daɗi ta yi, she can remember ko Abi ya taɓa sanya mata albarka duk iya zaman da suka yi tare. Cire hijabin ta yi, da kansa ya karɓa ya naɗe mata. Ya ɗaga ta ya sauke can tsakiyar gado. Har yanzu hasken light ɗin ne a ɗakin. Mine, with your permission, ina son ni da ke mu zamo abu guda. Hannu ya sa ya cire yana kallon ta da ta rufe fuska. Yanzu zaki ce min mara kunya ko? To ni haka nake son kallon ki. Bargo ya ja ya rufe jikinsa ya bar iya saman zuwa ƙirjin nasa. Ya koma ƙasa ita tana sama, nan ya fara aika mata wani zazzafan kiss wanda ya sa ta mance duniyar da take. Ɗayan hannunsa na yawo cikin kunnenta, ɗaya na yawo a jikinta. Gaba ɗaya ya kama rikita 'yar mammi. Sai bugun zuciyarta yake ji da kuma yadda tudun ƙirjinta ke sama da ƙasa. A wannan daren Aisha ta gane menene soyayya. Haƙiƙa Din daban yake a cikin maza. Sai ya share wasanni kala-kala da ita. Ya kai ta ƙololuwa kafin aka yi mai gaba ɗaya. A nan Aisha ta raina maza. Ashe maza suna suka tara kawai. Maza akwai muna akwai maza akwai muna maza. Yadda mata ke kala-kala haka mazan ma suke. Gaba ɗaya ya gigita ta da salon soyayyarsa. Haka ita ma ta gigita shi da zumarta, domin ko ya sha sumbatu.
Bai taɓa expecting haka zai same ta ba, musamman yana ganin cewa ta daɗe da aure. Bai ƙyale ta ba sai da ya tabbata ta sami isasshen gamsuwa kafin ya tsagaita. Kukan shagwaɓa take masa yana faman ririta ta, yana kuma tsokanar ta akan cewa bai gaji ba, zai ƙara idan ya huta. Kuka take masa haka ya rarrashe ta, ya ɗaga ta zuwa toilet. A nan ta ce sai dai ya fita, ba zai mata wanka ba. Dole ya fita yana dariya har ta yi wanka ta yi tsarki, ta fito tare da ta ɗaura tawul. Haba rabin rai, haba rabin rai. A ƙara ko sau ɗaya ne. Hararansa ta yi ta wuce gado tana ƙoƙarin cire bedsheet ɗin. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.